Kafin mu rufe, akwai faɗakarwa da muka saba yi don al'ummar mu ta Najeriya da kuma al'ummar mu ta ƙasa gaba ɗaya, musamman yankinmu na arewa, marayan yanki, maraya yanki, maraya wanda yake fama da maraici yana buƙatar iyaye. Muna buƙatar iyaye a arewa, wato arewa na buƙatar iyaye, kuma iyaye masu son ta. Marayan yanki. Wasu abubuwa sun taso a wannan ɗan kusa-kusa ɗin nan. Ina ganin ban sani ba ko saboda ƙoƙarin yin kamfen ne na ruruta cewa matsalar tsaro ta ragu, ta yi sauƙi a arewacin Najeriya. Ana ta ruruta, kuma abin baƙin ciki mun ga hadda wani malami, kai har dai malamai ma mun ga sun shigo a cikin wannan rugun tsumi. Shi ɗan siyasa wanda ɗan siyasa wanda yake tallar Tinubu, in ya ce harkar tsaro ta yi sauƙi, mun san abin da ya sa ya ce haka. Mun san abin da ya sa ya ce haka. Abin da ya sa ya ce haka shine kare kujerarsa in yana kan wata kujera ne, sannan kuma ya sake samun shiga a cikin harkar Tinubu, kuma ya samu sa'a a zaɓi Tinubu. Dalilin kenan. Sannan abin da ya ja shi ne rashin kishin arewa. Da yana kishin arewan ba zai faɗi wagga magana ba, tsakani da Allah, in ɗan siyasa ne. Saboda haka ɗan siyasa yana ɗan uzuri da za mu iya bashi na ga abin da ya sa ya faɗa. To shi malami me ya uzurinsa? Ɗan siyasa yana iya faɗan magana kowace iri ce ta ƙarya, zai iya faɗa akan sha'anin siyasa sa a wajen kamfe, zai iya faɗa, zai iya yin ƙazafi, zai iya wa ɗan uwansa ƙazafi wanda yake hamiwa da shi, ya mai ƙazafi na ƙarya. Shi ma lokacin da yake faɗa magana ya san ƙarya yake wa ɗan uwansa na suka shi da ya kai. Kuma zai iya yin ƙarya ya bi mutumin da ba daidai ba, ya yi ƙarya. Wannan ɗan siyasa an san suna irin wa'annan abubuwa harkar su ta siyasa. Shi yasa sun ce wannan kalaman siyasa ne. Su ma a junansu ba su ganin laifin junansu. Dan ɗan siyasa ya tattale ya zagi wani ɗan siyasa, galiban ba sa ganin ce siyasa ce kawai. Da haka idan sun haɗu sai ga sun buge, sun taɓe, sun dare, saboda kalmomin su suke wa talakawa daban da abin da ke cikin zukatansu da kuma irin suke hulɗa a tsakaninsu. Za a ga kamar tsakanin annabi da kahiri, tsakanin ɗan siyasa ɗan siyasa, amma in sun kaɗu wajen taro sai ga an taɓe. In wani zai ɗaurin aure sai ga dusan an haɗu, in wani ya mutu sai ga an haɗu. To abin da ke cikin bakin su ba shi ba ne a cikin zukatansu, ba kuma shi ba ne a ƙasa a wajen mu'amalar su. To ɗan siyasa zai iya ruɗa maganganu ya ce tsaro ya daidaita, amma tsakanin da Allah malami ne ya kai shi faɗi wannan magana ya ce tsaro ya daidaita? Ta ya aka yi tsaro ya daidaita? Hanyar Kaduna nan niya sayanta an kai. Yau idan cinikin ya tashi aka daina ba 'yan ta'adda kuɗin da ake ba su, za su zo su datse hanyar su hana wucewa. A ce tsaro ya daidaita. Yanzu ko jiya ina ganin jiya Juma'a ne ko yaushe ne Juma'a? Jiya Juma'a ne ko? To ina ganin kafin Juma'a din, ina ganin ko ranar Alhamis ne, an kashe sama da soja, an kashe kusan soja takwas. Labari ya zo mana an kashe kusan soja takwas a arewacin Ƙauran Namoda. Ina ganin ko wajen Shinkafi ne ko ina ne an kashe sojoji wurin nan. Kusan soja takwas muka samu labarin an kashe. Kusan soja takwas aka samu labarin an kashe. To in wancan ba a faɗa, an ƙi faɗa cewa 'yan ta'adda sun kashe soja a wannan area. To shi Janar Rabe da aka kashe ya mutu a hannun 'yan ta'adda fa, shi wannan akwai wanda yake shaka. Yanzu a wannan suke cikin wannan hali, malami zai buɗi baki ya ce wai an samu akwai sauƙin tsaro a arewacin Najeriya? Tabbas wasu yankuna akwai sauƙi ta wasu dalilai, ta wasu yankuna akwai sauƙi ta wasu dalilai. Yawwa, ko dai dalilin sulhi da su, ko kuma dalili na masu gudun sun mallaki makamai na bala'i, yan ta'adda dole su ƙyale su. Ɓangaren Borno akwai a ɓangaruka da yawa akwai masu sauƙi, akwai sauƙi, an yi sauƙi, kowa ya sani. Amma har yanzu ɓangaren Borno akwai wurin da su mallaka su ne su 'yan Boko Haram, kowa ya sani. Kuma ba wanda ya isa je ya noma wurin in ba su ba. Yan ɓangaren IPOB suna nan har yanzu. Ranar Litinin hutu ne, in dai bayan suka ɗage ba, hutu ne nasu ba na gwamnati ba, kuma dole a zauna yankin ainihin ƙasashen Inyamurai.
Ga abin da yake faruwa ainihin ga a Benue, ga Jos, ga ina, ga ƙasashen Yarabawa. Yanzu matsalar tsaro ta faro tun daga Borno. Iyakanmu da Najeriya, wace iyaka ce? Wace ƙasa ce take iyaka da Borno? Wace ƙasa ce? Kamaru ce ko Chadi? Chadi, Kamaru ko har da Nijar. To tun daga iyakar Kamaru da Chad da Nijar ɓangaren Borno, har iyaka da Benin ɓangaren Kwara State, Kaiama Local Government tana iyaka da Benin. Duk matsalar tsaro ce. Har mutum ya zo ya buɗi baki. To ni shawarar nake ba matasa shine, har yanzu matasa, ku je ku yi ƙuri'a, ku je ku canza kati. A yanzu dai ba mu da wata hanyar in ban da addu'a, sai kuma magana batun kati. Ku je ku yi kati. Kuma wallahi tallahi 'yan arewa, kuma musamman matasan arewa, in dai ba ku fara selecting waɗanda za ku zaɓa ba, ku fara zaɓen waɗanda za ku zaɓa ba, zaɓen wanda za a zaɓa a cikin kuma kun ga waɗanda za ku zaɓa, kun ga waɗanda an matsalar mu a arewa, babu kamar 'yan majalisunmu na arewa, sanatocinmu na arewa, da gwamnoninmu na arewa, da ciyamomin ƙananan hukumomi. Kun ga waɗannan mutane su ne maƙiyanmu a arewa, su ne ba sa ƙaunanmu. Kuma duk wanda bai gaya maka wannan magana ba, wallahi dai ya dai ruhi ne kawai, amma wanda su ne maƙiyanmu, ba shugaban ƙasa ba. Shugaban ƙasa, duk wanda aka kawo kowaye, idan waɗannan mutane ba su goyi bayan a ci mutuncinmu ba, wallahi ba shugaban ƙasa da ya isa ya ci mutuncinmu. Wallahi babu shi, babu shi. Ciyamomin ƙananan hukumomi, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu, wa'innan mutane sai 'yan arewa sun fara zaɓen waɗanda za su zaɓa. To jahilci arewa shi ke damu mu. Mutum bai ma san me amfanin ma ita ƙuri'a ba tukuna. Ana magana wai a bada ₦1,000 a yi zaɓe, ₦1,000 a yi zaɓe. Ko ₦100,000 aka baka, kakka yi zaɓe, ka riƙe dubun ka 100, ka yi haraka ka da su, amma ka zaɓi wanda za ka zaɓa. Me ya zaɓi wanda za a zaɓa? Sai mu duba a cikin 'yan majalisun nan da za su hitowa su yi kamfen. Idan yana APC, kai kana APGA, ko kana ainihin ADC, ko kana AD, ko kana kaza, to ka fitar daga APC in za ka zaɓi ɗan majalisa. A yi selected ɗin mutanen kirki waɗanda ana ganin cewa suna da dama-dama, a zaɓe su, a kada gwamnonin da ake ganin ba su da amfani. Ko da kana cikin fatin, sai ya zama kawai kai mutum za ka zaɓa, ba fati ba. Yanzu wanda za mu iya shi a arewa, matasanmu suna da wayau, suna da hankali, suna da ilimi, da matanmu da mazanmu suna da wayo da hankali, za su iya wannan. Sun da iya zagi, sun iya zagin malamai, sun iya zagin sarakuna, sun iya zagin mutane, wannan ka sun iya. Amma wayonsu da hankalinsu ba su isa su kai su iya selecting wanda ya kamata a zaɓa ba. Fati suke zaɓa. Ina ne hoton masara? Dangwala. Ina ne hoton lema? Dangwala. Duk wanda a wurin gaba ɗaya ya ci. Da almauquzatu da almutaraddiyatu da nadihatu da ma akala subu sabu, duk suna nan, duk za a zaɓa a wurin. Wannan shine abin da ya kamata a yi, jama'a. Yara, ku je ku nemi ƙuri'a, ku nemi ainihin kati ya zama ready a gare ku. In kun tashi zaɓe, ku zaɓi mutum, kar ku zaɓi fati. Wannan na kusan abu yana da wahala. Banda shi akwai kuma magana batun kiraye ko har yanzu mu iya wannan ba. Mu dan iya abin za mu iya yi ne, amma dai in muka koma ma Allah, Allah zai muna da kansa. Dan Allah shi ya taimaki annabawan Allah da manzanni akan miyagun azalumai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.